APC na ta ɗauke ki, ta ɗauki mijinki, har ta bashi wannan nasara ya zama da shugaban kasa a Najeriya. Abun kunya ne kina matar shugaban kasa a ce jam'iyyar APC ba ta mulki a Adamawa. In dai ka san ana zargin ka cewa ba ka yin Binani kuma kana APC, lokacin ka kare kanka. A 2027 za mu haɗu. Babu mutumin da zai ɗaga hannun wani Adamawa a jam'iyyar APC mu goya masa baya, musamman idan har in ba a ba Binani mandate ɗinta ba. Masha Allahu la quwwata illa billah. Farko dai abun da ya shigo da ni wannan shiri, akwai batutuwa da yawa, amma a farkon farko dai ina wa al'ummar musulmi baki ɗaya barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, kuma Allah maimaita mana baɗin baɗaɗa. To, Malam Zayyat, lallai kowa ya san halin da muke ciki a Adamawa State gami da sakamakon zaɓuɓɓukan da aka yi, musamman ɓangaren sakamakon zaɓen gwamna. Kwanaki an tafi inconclusive, an zo an yi zaɓen cike gurbi, ko an zo an sanar da zaɓen sau biyu. To wannan ya sa kowanne ɓangare ana cikin wani zulumi.
To me kawo wannan zulumi?
Yawwa, abin da ya kawo wannan zulumin, lallai gaskiya tsakani da Allah abu ne na rashin adalci.
Kamar wani abu ne ko a matsayin ku na ƙungiya da ke rajin raya demokuraɗiyya wadda kuke ganin an yi na rashin adalci wadda ya kai ga kuke ganin jihar ta shiga hanyar zulumi din?
To gaskiya tsakani da Allah, zaɓen jihar Adamawa zaɓe ne wanda aka yi sa wanda ya kamata shugabanni ko kuma kotu, tunda da yanzu ana kotu, a sa ido a binciki zaɓen nan sau da kafa, a yi reviewing domin a tabbatar da gaskiyan al'amari abun da ya wakana. Domin mu a Adamawa State, musamman mu 'yan jam'iyyar APC, mun san ba a yi zaɓe na tsakani da Allah. Kuma a duk mutumin da ya san abun da yake tafiya a Adamawa, matuƙar idan zai yi amfani da ilimi ba da son zuciya ko zage-zage da sauransu ba, yau idan zai shiga IReV na INEC ya duba abubuwan da suke ciki, ya yi reviewing da kansa a babbar wayanka da kanka ka shiga, ka yi typing ka shiga sakamakon zaɓuɓɓukan da aka yi, za ka tabbatar lallai zaɓen jihar Adamawa akwai matsala, wanda kuma ke bukatuwar INEC kamata a ce ta yi reviewing na wannan zaɓen domin a tabbatar da sahihancinsa, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
Ko kuna zargin an sata muku kuri'a ne aka ayyana gwamna mai ci ko?
Ai ɗazu na riga na yi magana, bai kamata ka maimaita wannan tambayar ba. Cewa na yi duk mutumin da yake so ya san zaɓen jihar Adamawa akwai kuskure ko babu kuskure, ya yi typing a wayansa, akwai portal na INEC ai, akwai IReV ɗin nan, ya shiga ya duba abubuwan da aka sassaka result. Za a je a ɗauki muƙaddara local government A, ward B, unit C, sai a je a samu result na ward B a local government A na unit C. Wannan result ɗin na unit C ɗin nan sai a je a same shi a ward F. Ka gane? A ward F ɗin nan kuma wannan result ɗin nan sai a je a same shi a unit nawa? A unit G. Kuma result ne fa na unit C na ward B. Me ya ɗauki wannan result ɗin a nan wanda yake gidan Mr. B, aka je aka same shi a gidan ko kuma a garin Mr. F a ɗakin Mr. G. Ka fahimci bayani?
To wannan
Duk mai sauraro na yanzu a INEC ɗin sun san wannan. Ka gane? Ga wayoyinmu na yanzu, mutum na shiga na typing IReV, kana shiga wata local government kana bibiya, in dai zaka haƙura ka bibiya, ka bibiya, kana marking duk wani result, to zaka je ka samu abubuwa.
Yanzu a matsayin ku na ƙungiya da ke rajin raya demokaradiyya, ya me kuke buƙata a wannan gaba da kuka?
Eh to gaskiya a matsayin mu na matasa masu tasowa, a kiran da muke a kowane lokaci, kowane ɓangare a jam'iyya, a tsaya a nuna gaskiya.
To kamar menene ku kuke zargi ya faru wanda ya kai ga aka yi wannan magudin zaɓe da kake ayyanawa?
Son zuciya.
A ɓangaren wani ɓangare?
Ɓangaren jam'iyyar PDP.
To amma ana zargin cewa ku kanku jam'iyyar APC ma kanku ba a haɗu ba. A yar takarar ku ta gwamna na gwamna tana faɗa da Manyan jigajigan jam'iyyar APC.
Akwai wannan.
Wadda yana daga cikin abin da ya kai ku ga faɗuwa.
Akwai wannan, akwai wannan.
To me yasa ba ku ƙoƙarin ɗinke
To, kiran da muke yi, zan zo kan wannan gabar, zan yi magana akai. Ka fahimta ko? Na farko, abin da nake so in yi magana akai, a matsayina na cikakken ɗan jam'iyyar APC, ba wai na je kana yi ka ba. Ina da kyakkyawar alaƙa tsakanina da chairman party na ward nawa. Sannan kuma ina da kyakkyawar alaƙa da chairman party na local government nawa. Kuma ina da kyakkyawar alaƙa tsakanina da state chairman party. Sun san ni, sun san ƙoƙari da hidima da nake wa jam'iyya. Duk da ni ba exco ba ne a jam'iyya, amma ni stakeholders ne a ward nawa. Duk wani meeting da za a zauna na stakeholders a ward nawa, da ni ake zama. Duk wani abu na gudumawa ta jam'iyya, ina daga cikin sahun gaba wanda za a fara kiran sunana. In ba a kira sunana a farko ba, za a kira sunana a na biyu. Ka fahimta? To, wannan shine ake nufin cikakken dan jam'iyya. Ba mutumin da lalle sai lokacin zaɓe in ya tashi ya je ya ɗauki katin zaɓen sa ya je ya dangwala kuri'a. Ba wannan ake nufi da ɗan jam'iyya ba. Ka fahimta? So wannan gabar mu ajiye ta. Ɗazu kai tambaya game da rashin haɗuwar kai a jam'iyyar APC. Tabbas akwai wannan, domin muna shiri.
Menene kawo wannan?
Sannan kuma shirin da muke yi, son zuciya ne ya kawo wannan gaba da kuma a ƙiyayya za mu ce. Ka fahimta ko? Kiran da muke yi a kai, musamman ma a wannan gabar, ni kiran da zan yi, waɗanda ake zargin su, don yana da kyau ka fito kai sai ka mun tambaya.
Kamar su wane ne ake zargin waɗanda suka kawo wa jam'iyyar nakasu a siyasa?
Madalla, akwai yan anti-party. Ka fahimta ko? Yan anti-party nan ko duk gaba ɗaya an san su a Adamawa.
Su waye anti-party?
Binani dai, alhamdulillah, yar takararmu sanata wanda take kan kujera kuma ta barka wannan kujeran, yar takarar gwamna, gwamnan gobe wanda take jiran a rantsar da ita.
To me yake ba ƙwarin gwiwan cewa za
Insha Allah rabbi. Ai Binani, ai kowa ya sani gwamna ce, tana magana da full confidence. Mu ma mun san ita gwamna ce wannan, ka gane? So mu ajiye wannan magana, zan zo maka.
To shi wancan baya da full confidence kenan.
Ina zuwa, zan kawo ka kan wannan gaba. Ka mun tambaya ai game da jam'iyyar APC. Binani tun da ta fito takara daga primary election da 'yan takarkarunmu na jam'iyyar APC, kama daga Honorable Namdas, Honorable Wafari, Malam Nuhu Ribadu, a Bindo, waɗannan gaba ɗayan sai da aka sa hannu yarjejeniya.
Bindo.
Waɗannan yarjejeniyoyin da aka yi, kowa ya yi jawabin gabatar da kai a Lamido Sinima. Duk wanda ya ci zaɓe a cikinsu za a mara masa baya, za a haɗu a yi aiki tare. Wannan baiwar Allah ita kaɗai ce mace a cikinsu. Sai Allah ta'ala zai ba ta sa'a da nasara. Fi sabilillah, a matsayinsu na maza, Binani tana da wata hanya a matsayinta na ƴa mace ta ce ta murɗa zaɓe a primary a ce ba ita ta ci ba? Idan suna son ci gaban jam'iyyar APC a Adamawa da kuma samuwar nasarar jam'iyyar APC a Adamawa, tun da dai ta ci a matsayinta na mace, wanda kuma a Najeriya ba a taɓa yin mace gwamna ba, kuma ƙanuwarsu ce, me ya kamata a yi? A haɗa kai a bata goyon baya. Bai the first farko sai aka je kotu aka ce an yi overvoting.
Kuma ba a yi ba ne?
To, idan ma an yi, mun yadda da aka je kotu, ai kotu ya bata. Da kotu ya bata, an ce za a je kotu na biyu. A ƙarshe ba a je kotu na biyun ba, aka ce to yanzu an yadda a bar mata kayanta. Malam Nuhu ya taso ya zo, aka je jam'iyya aka ce a haɗa kai a bata goyon baya. Mu mun ce faɗa ya kare, yanzu za a haɗa kai a yi zaɓe, a ba wannan baiwar Allah goyon baya, a shiga zaɓe a samu nasara. Daga baya sai aka zo harkan campaign. Campaign Council na Presidential Campaign Council na APC na Adamawa State na Bola Ahmed Tinubu ba su fito campaign da Binani ba, ba su yi wa Bola Ahmed Tinubu campaign a Adamawa ba. Ni ina memba na campaign council na Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren organization. Ka fahimta? Sannan ba su fito suka bara wannan baiwar Allah baya a fita campaign ba. Dukkansu ba wanda ya bi ta campaign. A matsayinta wanda tutar jam'iyya ke hannunta, me ya kamata ku yi?
To kamar
Ya kamata a dawo, ina zuwa, a dawo a bata haɗin kai, a ba jam'iyya haɗin kai domin samun nasarar jam'iyyar mu ta APC. Kaga a wannan gabar Sai aka zo zaɓe na shugaban ƙasa, aka samu rarrabuwan kawuna a Adamawa State. Waɗannan rarrabuwan kawunan shi ya kai ga har aka fara zargin mutane da yawa sun yi anti-party a Adamawa State.
Kamar su?
To ni kuma kiran da nake yi a yanzu a wannan gabar, kiran da zan yi.
Yanzu dai waɗanda suka shiga takara da Binani su aka fi zargin sun yi anti-party wa Binani kenan.
Zan kawo ka wannan gabar. Kiran da muke yi a matsayinmu na matasa kuma kungiyoyi a jihar Adamawa, muna kira ga waɗannan bayin Allah waɗanda ake zargin su ba sa yin Binani, ba sa son Binani ta zama gwamna Adamawa, kuma suna APC, su fito su yi magana su kare kansu, su gayyace ku ku 'yan jarida na jihar Adamawa gaba ɗayanku, su zauna da ku su yi live video kamar yadda muke yi a yanzu domin su kare kansu. Ka fahimta? So wannan shine abin da muke so. Waɗannan mutanen kuma su ne kamar haka. Su yi haƙuri, zan kira su ɗaya bayan ɗaya domin akwai gobe. Dalilin da yasa zan faɗi haka, za mu yi maganar nan ne domin kawo gera. Dukkan mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma su iyaye ne a jam'iyyar APC nan. Me ya kamata su yi? Haɗa kan al'umma, saboda ba gobe ko kai ka fito takara, ko ƙanin ka fito takara, ko ɗan uwan ka fito takara, kana buƙatar kuma goyon bayan 'yan jam'iyyar APC. Idan baka saya ka ba jam'iyya haɗin kai da ɗan takarar jam'iyya haɗin kai ba, ta ina za ka samu goyon bayan jam'iyyar APC da kuma biya bayanta? Kaga ba zai yi ba.
To kamar
Ina zuwa, ina zuwa, kar kai gaggawa. Bayanin da nake son yi a nan, na farko, sarauniyar Najeriya, gimbiyar Najeriya, mai girma matar shugaban ƙasa, 'yar Adamawa ce, uwa ce a Najeriya, wanda kuma ake zarginta ba ta son Binani ta zama gwamna. To wannan abun har ga Allah baya mana daɗi.
To kamar menene yasa ba ta son Binani zama gwamna?
Wannan ba mu sani ba, wallahu alamu. Ita dai matar shugaban ƙasa, na farko uwa ce a Najeriya. Muna girmama ki, mun ɗauke ki a matsayin uwa, muna alfahari da ke. APC ne ta kawo mijinki ya zama shugaban ƙasa. APC ne ta miki dare ta miki rana. APC ne ta ɗauke ki, ta ɗauki mijinki har ta bashi wannan nasara ya zama ta shugaban ƙasa a Najeriya. To me ya kamata a yi? Ke ce za ki saya kiraya jam'iyyar APC Adamawa. Abun kunya ne kina matar shugaban ƙasa a ce jam'iyyar APC ba ta mulki a Adamawa. Abun kunya ne a ce akwai shugaban ƙasa a Adamawa, sannan kuma a ce jam'iyyar APC ba ta mulkan Adamawa. Kaga wannan bai yi ba. A matsayin na uwa a Najeriya, ita ya kamata da sai ta raya jam'iyyar APC a Adamawa State. Kowace hanya ta bi ta haɗa kan stakeholders da manyan 'yan jam'iyyar nan, ta haɗa kansu a matsayinta na uwa, ta tabbatar da ta yi delivery na APC Adamawa. Ko da bata kawo shugaban ƙasa ba, ta kawo gwamna. Amma yanzu ƙalubale ne.
Ana zargin cewa gwamnan ta Ne Malam Nuhu Ribadu, ɗan takarar.
Wait, iya haƙuri. To idan Malam Nuhu Ribadu shine gwamnanta, shi ma zan zo kansa. Ai shi ma ɗan jam'iyyar APC ne. Abun kunya ne irinsu suna gindin shugaban ƙasa Buhari, suna gindin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma a ce jihar Adamawa bata kawo shugaban ƙasa a kuri'a ba, sannan kuma jihar Adamawa ta rasa kujeran gwamna. Wallahi babu amfanin su a APC. Domin Binani ita ce ta yi wa Tinubu campaign Adamawa. Dukkan su ba wanda ya zo Adamawa wa Bola Ahmed Tinubu campaign. Kar ka yanke wannan bidiyon, ina son wannan bidiyon duk wanda yake gani wannan bidiyon ya yada, domin ita Her Excellency ta gani, mijinta shugaban kasa Buhari ya gani, Malam Nuhu Ribadu ya gani, Malam Modi Aliyu ya gani, sakataren shugaban ƙasa ya gani, sannan kuma Bola Ahmed Tinubu ya gani, Binani ta gani. Binani ce ta fito ta yi wa Bola Ahmed Tinubu campaign a Adamawa da mu muka yi yawo ita 21 local government, babu dare babu rana muka fito muka yi campaign.
Su ba su ma
Ina zuwa, ba su yi ba.
Hujja?
Dalili, a wanne local government suka je? A ina suka bi suka je suka masa campaign? Dukkan su ba wanda ya Bola Ahmed Tinubu campaign.
Yanzu su dai suna ɓangaren masu wa jam'iyyar APC zagon ƙasa jihar Adamawa kenan.
Haka ake zargi, kuma mu ma haka muke zargi.
Ya tabbata hakan kenan.
Muna zargi. Idan bai tabbata ba, sai sun fito su gayyace ku 'yan jarida na Adamawa karankata kaf. Idan suka gayyace ku, ita Her Excellency ta neme ku, ta biya muku kuɗin tiket, ku je ku same ta har fadan shugaban ƙasa a Abuja, ta zauna, ta fito live ta kare kanta. Kare kanta na ko shine kare mutuncinta a Adamawa, domin zai iya yiwuwa gobe ko ƙaninta ko wani ɗan uwanta zai fito takara a 2027. In ta kare kanta a jam'iyyar APC, to lallai in aka tabbatar da abin da ake zargin nan ƙarya ne, kuma ta fira da ce ita tana mara wa APC baya kuma tana supporting na Binani ta zama gwamna, wallahi in matar shugaban kasa Muhammadu Buhari ta fito ta faɗi wannan, to mu mun yafe. Amma in ba ta fito ta faɗi wannan ba, to mu ma za mu ɗauki zuciya. A 2027 za mu haɗu. Babu mutumin da zai ɗaga hannun wani Adamawa a jam'iyyar APC mu goya masa baya, musamman idan har in ba a ba Binani mandate ɗinta ba. Ka fahimta? Sannan kuma abubuwan da aka yi magana akan Binani, wannan abun yana mana ciwo na cewa wai Binani idan ta ci zaɓen gwamnan Adamawa za ta yi maganin ƙananan ƙabilu. Allah ya isa da wanda yi wannan maganan. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Idan ɗan jam'iyyar APC ne wannan maganan, ba mu yafe masa ba, domin wannan neman haddasa fitina da gaba ne a tsakanin al'umman jihar Adamawa. Muna zaman lafiya tsakanin mu Fulani da sauran ƙabilu kaf, ana zaman lafiya. Babu ƙabila da bai auri ba Fulatani ba, ba Fulatani da bai auri wata ƙabila Adamawa ba. Ta yaya za a ce wai don Binani Fulatana ce, in ta ce wai in ta ci zaɓe za ta yi maganin ƙananan ƙabilu? Subhanallah, wannan ƙarya ne. Binanin nan asali a cikin campaign team ɗinta akwai ƙabilu, da ƙabilun nan kuma ake yawo. Kuma duk local government da muka je, ƙabilun nan ne suke fitowa su yi tariyanta, suna cewa "Mama oyoyo, mama oyoyo."
To wai Mu dawo baya kaɗan mana, kamar waɗannan da ake zargin su suka yi wa jam'iyyar kutungwila a siyasar jihar Adamawa, kamar su Malam Nuhu Ribadu, an ga kamun nan a shiga zaɓe ya ce ya janye wa Binani kuma ya nemi magoya bayansa da su.
Ka fahimta? Ina zuwa. To a yanzu, a wannan gabar da ake ciki a yanzu, mu muka san me yake tafiya. A wannan gabar har yanzu akwai zarge-zarge, shi yasa mu ba mu ga inda shi Malam Nuhu ya fita yi wannan maganan ba. Ka fahimta ko? Amma an ce ya zauna meeting a state secretariat da stakeholders kuma sauran shugabannin jam'iyya, a fito a mara yar takara goyon baya, a mara mata baya. Ka fahimta? To yanzu a wannan gabar da ake ciki, an ce gaba ɗayan su ba sa yin Binani ko ba su ba da support ba. To mu kiran da muke yi, kama daga shi Malam Nuhu Ribadu da kuma masu neman ɓata sunan sakataren shugaban ƙasa cewa wai baya supporting na Binani, ni bai yadda da wannan ba. Ka fahimta ko? Domin ina da yaƙinin shi sakataren shugaban ƙasa yana supporting na Binani. So shi ma ya fito ya kare kansa, ya neme ku ɗan jarida, ya zauna ya nuna cewa tabbas yana supporting Binani 100% ko bai yi anti-party ba.
To Kamar misali idan suka fito dukansu suka so suka yi wannan.
Ya kare kansa. Ina zuwa. Ina zuwa. Dukkansu su fito, Malam Nuhu ya fito ya kare kansa.
Banda shi, kamar menene kuma kuke buƙata?
Sannan Hajiya Aisha, matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta fito ta kare kanta, domin jam'iyyar nan ita ce ta kawo su. Sakataren shugaban ƙasa jam'iyyar APC ne ta kawo shi, ta bashi sakataren shugaban ƙasa, ya zama sakataren shugaban ƙasa. Malam Nuhu Ribadu a ƙarƙashin jam'iyyar APC yake har ya zama to abin da ya zama. Ka fahimta? Ita ma sannan kuma shi ma wannan da yake da suna Modi Aliyu, shi ma a ƙarƙashin jam'iyyar na yake. To kiran da nake gaba ɗayan su, don Allah, waɗanda ake zargi, in dai ka san ana zargin ka cewa baka yin Binani kuma kana APC, to ka fito ka kare kanka. Sannan cewa ana raɗi raɗin cewa za a kori Binani a APC, za a kori Sama'ila Tadawus, chairman na party a APC, da kuma wasu jigajigi a jam'iyyar APC za a kore su. La ilaha illallah. Mutanen nan sai da aka raya APC Adamawa, aka wa Bola Ahmed Tinubu campaign, Binani ta samu kuri'u, aka bi local government by local government, ward by ward, aka samu kuri'u, dan kuma a zo wata gaba a ce wai za a kori Binani jam'iyyar APC.
Kamar
To mu muna ba mu san wanda suka faɗi wannan maganan ba, amma muna jin raɗi raɗi.
To wai me yasa za su kore ta?
Ka fahimta?
Kai mana, me yasa za su kore su?
Ba mu sani ba, ba mu san dalili ba, amma muna jira ranar da za a koran.
Kuma a fito a faɗi dalilin da zai sa za a kore ta. Ni ina da tabbashi da yaƙini, in an kashe an cire Binani a APC a Adamawa, to APC ta mutu kurmus.
Kamar Binani.
Kara shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake cewa akwai APC a Adamawa. Kara Bola Ahmed Tinubu ya sake cewa akwai APC a Adamawa. Kara Kashim Shettima ya sake cewa akwai APC a Adamawa. In dai aka kori Binani a APC, mu ma za mu barta. Ana koran su a APC, mu za mu bar APC. Ka fahimta?
Amma wannan za a cewa zargi.
Kuma za mu haɗu da kowa Ina zuwa, za mu haɗu da wanda za a kawo a 2027. In dai a yanzu ba a ba Binani ba, a yanzu ba a ba Binani kayanta ba, aka je kotu, kotu bai mata adalci ba, to wallahi za mu haɗa 2027.
To amma ai wannan za a iya cewa wannan rashin haɗin kai ne wadda ya kamata a ce zuwa yanzu da an ci gaba da haɗin kai.
In dai muna rai, za mu haɗa 2027.
Jam'iyyar APC nan, kamar akwai masu ganin cewa ku fa wannan zaɓen za ku shiga ma ku yi wa jam'iyyar PDP wanki wankin wanki tas, sai kuma gashi wanki ya kai ku dare, jam'iyyar APC ta juya ku.
Ina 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 wannan ba haka ba ne, malam, ba haka ba ne.
Wannan ba ku ganin kuma baya ne?
Ai yan PDP tun da suke a Adamawa, tun da aka kafa PDP a Adamawa tun 1999 ko 1998, lokacin regime na Obasanjo da Atiku first, har zuwa yau, PDP ba ta taɓa samun naƙasu da tashin hankali da shiga tashin hankali da rashin bashi da hawan jini irin wannan lokacin ba.
To, ko bai
21 local government shamomi sun kasa bashi, sun kasa cin abinci, sun kasa zaune sai kansilolin Adamawa 226 duk gaba ɗaya suna cikin tashin hankali. Kwamishinonin gwamna da ci kansa gwamna da magoya bayansa duk gaba ɗaya suna cikin tashin hankali. Saboda wa? Saboda Binani. Binani nan kuma, ina zuwa.
Na'am.
Binani nan kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC da ke. Babu mutumin da za a kawo a ƙarƙashin jam'iyyar APC da ɗaga mutanen nan hankali kamar Binani. Saboda me? Baiwar Allah ce, adila, masoyiyar jihar Adamawa, mai son ci gaban jihar Adamawa State. Ka fahimta?
Na'am.
Wanda kuma take kyautata wa al'umma, babu bambanci, ba bambanta mutane, wane kaza, wane kaza. Ka duba, tana sitting senate tun tana reps, irin kyautata ta wa al'umma. Ta zo senator, asibitoci nawa ta gina a Adamawa State? Asibiti asibiti nawa wanda ta gina wa talakawa a Adamawa State? Mu fa ba wai a ƙara mai ƙarfi ƙarfi ba. Abun da talaka suke so, abun da yake damun talaka, shi za a saya a yi.
To kamar menene a ƙara mai ƙarfi ƙarfi? Ba mu fahimci wannan gaba ba.
Na farko, anguwannin talakawa masu bukatan a gera musu hanyoyi, a sa musu wutar lantarki. Ka fahimta? A ba su empowerment, a ɗauki 'ya'yansu aikin gwamnati. Ire-iren su duk ba a tafi da su ba. Anguwannin su babu hanya, babu wuta, babu borehole, babu asibiti.
Amma wannan karon Ai gwamna ya yi alkawari, gwamna mai ci ya yi alkawari.
Duk gaba ɗaya an ware su, amma wasu ina zuwa. Wani alkawari?
Ya ce wannan karo na biyu gwamnatin za ta fi mai da hankali akan
Ai in kana neman karo na biyu, ko kai aka ba takara a karo na biyu, kai ba, to shikenan, a bar maganan kai.
To daga ƙarshe, Menene za wani sako, wani kira kake da shi ga al'umma?
Ka fahimta? In ba ka yi abu tun karo na farko aka gari kullu da yinka ba, a karo na biyu kace za ka yi karo da yake wa kowa wai wai, eh?
Ko ku ko kuna shakka, ko kuna shakka ba zai iya aiwatar ba?
Sai dai ka zo ƙarshe ka ce kana Muna shakka ne ba zai iya ba.
Me yasa ka faɗa haka?
A karon farko ba mu ga yayi ba.
Ita wai bai samu lokaci mai tsayi ba ne saboda
Bai samu shekaru 4, shekara 4 wata 4 ne.
To akwai biyan albashi, akwai sauran aikace aikace, ga kuma gina hanyoyi da
Malam, bari kawai don Allah ga me?
Ga gina hanyoyi da yi, akwai flyover manya manya biyu.
Hanyoyi, akwai angon talaka da yake da hanya ne?
To ba za a rasa su ba.
Inda motoci suke samun matsala, go-slow da sauransu, ake wahala da sauransu, inda ya kamata a mai da hankali a je a yi aiki, ba a yi aiki ba.
To kamar wasu irin unguwanni
Talakawa suna shan wahala. Ai, ni kaina anguwana na kawo korafi, na yi kuka, mun kai koke, kullum sai na saya mai na sa a janareto. Babu wayewar garin da ba zan sa mai a janareto ba.
To menene
Kowanne rana sai na sa galon 2 a janareto na.
Amma ita Binanin za ta magance muku ne?
Ai mun ga rukun da yin ta ai.
Menene ta yi muku wanda ta yafi gwamna mai ci?
Akwai asibitoci, akwai borehole borehole na ruwa, hatta hanya ga Gombe ta je ta kai ta musu, ta buɗe musu hanya a Gombe. Ga kyautatawa, ga ba da abubuwa sola, ko ta ina ana samun hasken wutar lantarki.
A gurguje, lokaci ya riga da yayi. Menene sakonka na ƙarshe ga su al'umman jihar Adamawa da kuma waɗannan da ka kira ake zargi?
Ka fahimta? Ni Saƙona na ƙarshe, don Allah, cikin girmamawa da mutuntawa, Malam Nuhu Ribadu, kai shugaba ne, uba ne ga jihar Adamawa. A mai girma matar shugaban ƙasa, uwa ga Najeriya, ke uwa ce, kaka ce a Adamawa State da ma Najeriya baki ɗaya. Muna alfahari da ke, muna ƙaunarki, muna yaba miki da kuma sauran waɗanda suke tare da su, musamman shi ma sakataren shugaban ƙasa Boss Mustapha. Waɗannan mutanen, ina so ku fito don Allah ku kare kanku, ku barranta kanku da abin da ake faɗa in dai ba gaskiya ba ne. Domin mu 'yan APC da masoya Aisha Dahiru Amir Binani, kuma karan kanku kun sani, mu kaddara kuri'un da Binani ta samu 390,000 da nan, mutum 300,000 ku ce za ku yi faɗa da su, ba da Binani ba, da mutum 300,000 nan kuke faɗa, in dai abin da ake zargi akan ku gaskiya ne. To don Allah, a cikin ku Malam Nuhu, idan ka fito takara a 2027, mutum 390,000 nan ba su yafe maka ba, kana ga za ka yi labari? Ya kamata ka fito ka kare kanka, ka barranta kanka da abin da ake faɗa, ka nuna cewa kana goyon bayan Binani, kuma kana goyon bayan kasancewar ta jam'iyyar APC, kuma baka goyon bayan a kore ta jam'iyya. Na farko ka yi wannan kenan. In baka yi wannan ba, to tamkar kana faɗa ne da mutum 390,000 Adamawa wanda suka zaɓe ta, in wannan ƙuri'un da ake faɗa na gaskiya ne. Ka fahimta? Sannan kuma shi ma haka Boss Mustapha, sannan kuma haka ita ma Her Excellency matan shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari, ita ma ta fito ta kare kanta, ta barranta kanta da abin da ake faɗa, har in ba gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne, to watakila ba za su iya fitowa su kare kansu ba. Sannan kuma su fito su nuna cewa INEC da kotu su yi wa Binani adalci a matsayin su na jam'iyyar APC kuma 'yan jihar Adamawa. In ba su yi haka ba, to gaskiya abun kunya ne su zo Adamawa da sunan cewa a 2027 suna da ɗan takarar da za su fito da shi, wanda har suke neman goyon bayan mutum 390,000 da wani abu. In ba su yi haka ba, to gaskiya is wrong. Ban yi zaton cewa siyasar su za ta kai labari a 2027 ba.
Sakon ga ita takarar gwamna Aisha Binani.
Mama na, ta yi haƙuri. Talakawa suna tare da ke, Allah na tare da ke, kowa ya san manufanki da kuma kyan zuciyarki. Masu zagi da sauransu su ci gaba da zagi. Shi zagin nan, in kaga mutum yana yin sa, to dama tarbiyyar da samu a gidansu kenan. Kowanne sunsu da kukan gidansu yake taka rawa. Masu waɗanda wasu ba abin da suka iya sai zagi. In kaga mutum ya buɗi baki ya zagi Binani, to ina da yaƙini ko mahaifiyarsa zai iya zaga. Har in zai fito buɗi baki ya zage ta, to zai iya zagin mamansa. Me yasa na faɗi haka? Dalilin da yasa na faɗi haka, na farko, mai Binani ta maka? Ka faɗi abun da ta maka. Me ta hana ka? Me ta tare maka? Tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, tana da arziki. Allah ya bata arziki wanda ya fi na mamanka, ya fi na zuriyanku. Har a tashi duniya a zuriyanku ba za a samu mace kamar Binani ba. Amma ka buɗi baki kana zaginta, ta koma kishi, ta yi kaza, ta yi kaza. A shari'ance, wa ya gaya maka mace tana zama a kishi? Namiji a shari'ar musulunci, namiji shi zai wa matansa girki. A shari'a Binani ba ta koma kishin ba, mijinta ne zai zauna a kishi. Dukkanmu, duk wani musulmi, a shari'a ba matarka za ta ma girki ba, kai za ka wa matanka girki. Kai za ka je ka nemo itace, ka zauna a kishin, ka dafa mata ta ci ta sha. Haka shari'a ta faɗa. In kuma maganar son zuciya za a faɗa, to fa lillahi alhamdu, ga Allah ga kowa. A ƙarshe, kiran da nake, Binani ta yi haƙuri. Masoyanta suna nan suna mata addu'a, muna addu'a kuma insha Allahu rabbi Binani ce gwamnar Adamawa bi iznillahi ta'ala. Wannan maganan ina faɗanta, kowa ya rubuta ya aje, Binani shi ita ce gwamnar Adamawa State, kuma lokaci zai nuna insha Allahu rabbi. Masu cewa an riga an karɓi certificate, wayyo Allah! Gwamnoni nawa a Najeriya? An manta da jihar Rivers ne ko Bayelsa? Ba a yi haka ba ne? An karɓi certificate, har ana ƙoƙarin an je wajen rantsarwa za a rantsar, an ce an disqualifying din shi. Certificate ba shine samun nasara ba.
Mu jira mu ga abin da kotu zai yi, tunda dai ana kotu.